Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen littafin nawa mai suna Kwartan Manya, babi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. To ina zai zauna a nan? To Mommy, zama wai zai yi a nan gidan? Zainabu ta ce tana kallon Mom Salma da ke tsaye tana tunanin ya za ta ɓullo ma lamarin Habbab. Jin shirin nata ya sa Addarali ya amsa takardar da ya ba Zainabu tana buɗewa, murmushi suka ga ta yi kamin ta yi dariya tana cewa, "Zai Habbab kenan." Wani irin ƙirjinta ya buga wanda ya sa Zainabu saurin shigewa falo tana nufar inda Habbab ɗin ya shiga. Tsaye ta tadda shi a jikin window ɗin falon, idanunsa na akan 'yan tsirarin ma'aikatan da ke kula da Mom Salma da gidan nata. Tsayawa ta yi a bayansa tana bin sa da wani irin kallon, haushinsa take ji na mamayar ta, musamman tuno da kalar izayar da yayi ta nuna mata. Hannunta ta kalla da yanzu baka ce ya karye a baka ce da karaya a hannun ba, sai shafa gefen fuskanta da ta yi tana tuno da irin marukan da ta sha mara adadi a hannun shi. Ɗan tsaki ta ja mai sauti wanda kamin ya yi magana ta ji muryar tana cewa, "Malam, me ka kawo, me ya kawo, me ka zo yi a nan? Gaskiya ka koma inda ka fito, don bana ƙaunar ka, bana ƙaunar na buɗe idanuna na ga fuskar ka. Bana son ka, bana son ganin ka, Habbab." Ta yi magana tana zub da hawaye wadda ke sauko mata. Duk maganar da take masa ko motsawa bai yi ba, sai haɗe hannayensa da yayi gu ɗaya. Ganin yana shirin maida ita zautacciya ya sa ta ƙarasa matsawa gare ta tana cewa, "Ka ji me na ce maka ko? To sakanni." Juyawa yayi yana binta da wani irin kallo ko da ya saka ta wanda ya saka ta yi wanda ya saka ta yi bin wanda ya sa ta yin shiru, sai binsa take da harara. "Ke, me kika ce?
Na rabu da ke ba kya so na? To na ji, amma ni ba zan rabu da ke ba Zainab, saboda ina son ki. Idan kuma kika matsa sai na idan kika matsa za ki rabu da ni, wallahi da ƙafa da ke sai kin dawo, saboda ni ɗin nan da kike gani nan mugu ne. Zan yi muku mugunta don dolen ki ki dawo gare ni. Idan kuma kika kafe kika ƙi, to sai dai mu ƙare rayuwar mu a haka, ke ba miji ni ba mata." Sakin baki Zainabu tayi tana kallon sa da mamakin iƙirarin da yake ma kansa na shi mugu ne, zai mata mugunta kenan. Na shiga uku, abin da Zainab take faɗi kenan tana bin sa da kallo da cigaba da sauraron sa. Ki zaɓi ɗaya, zaɓi ɗaya ko kuma ko rabuwa da ni ko kuma cigaba da zama da ni. Yayi magana fuskarsa ba wasa a cikinta. Yana matsowa dab da ita. Haɗe rai Zainabu tayi kaman bata tsoronsa, kamar bata tsorata da maganganun sa ba. "Mai ya kawo ka? Ka fice don Allah, Habbab." Ji tayi ya rungume ta, ya haɗe bakin su guri ɗaya. Mutsu-mutsu take na son ƙwatar kanta, amma ina, sam ta kasa sakamakon wani irin riƙo da ya mata. Mom Salma ce ta shigo don ita ma ta yi masa nata faɗan, nan ta ga ya riƙe Zainabu da take ƙoƙarin ƙwatar kanta ta kasa. Kiran sunansa ta yi da ƙarfi, Habbab, wanda hakan ya sa ya tsagaita ba don ya so ba, yana cika ta daga jikinsa. Saurin baya Zainabu tayi tana goge ƙwalla da taru mata, tana cinno baki gaba da cewa, "Wallahi Allah ya isa." Dariya ta ga ya sa mata, sam bai damu da ganin Mom Salma ba. Da ita ma ta tsaya tana ganin rashin kunya irin ta Habbab. "Ki ce ma Mom ta bani ke, idan ba haka ba ke ne da kunya, don ina." Nufosa Mom Salma ta yi tana nan yayi baya da sauri yana tsagaitawa da maganan tasa yana dariya. "Habbab, fice mun a gida." Mom tayi magana fuskar ta babu wasa. Murmushi yake yana cewa, "To ai Mom, ni ɗanki ne, kuma nan gidan mommy na ne, a nan zan kwana." "Iye, ka kwana a ina? Allah dai shi kyauta, ka hana ni sukuni da Zainab kenan, fita." Murmushi yayi yana tuno da ina ma Mom zata bar shi ya kwana a gidan nan, tabbas cikin daren sai ya tumurmushe Zee don ya gaji ya haƙura da kwartancin duk ya daina tun da ya samu Zee ya kuma ɗanɗani zumarta. "Mommy, na tuba, don Allah ki bar ni na zauna. Zan yi ƙoƙari na kau da kaina akan Zainab in dai wannan shine tunaninki. Kai baka isa ba, ai ka girma ka nemi gidanka, nan gidan da ne daga ni sai baby na." "To Mommy, ki tambayi Zainab, in bata so na ta faɗa miki sai in tafi, Ban gane ba. Mom Salma ta yi magana tana kallon shi, ita ko Zainabu sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Eh, Mommy, ki bari ki tambaye Zainab, in ta ce ba ta so na sai ki raba mu, in kuma ta ce tana so na sai ki bar ni in zauna a nan ɗin tare da matata. Numfasawa mom ta yi tana cewa, "Ok, shikenan. Zainab, kina son Habbab?" Ƙirjin Zainabu ne ya buga, shiru tayi tana sauke kanta ƙasa ta kasa cewa Mommy komai. Kar ki ji nauyi na Zainab, kar kuma ya baki tsoron faɗa min kina son sa ko kuwa kina son sa komawa gidan shi. Kasa bata amsa tayi sai sharar hawaye da ta fara zuba mata. Shi kam Habbab murmushi yake yi don ya san ya riga da ya gama tsorata Zainabu da maganganun sa na burga da ya gaya mata, ya yi mata wanda ya a yanda yake jin kansa yake zai iya aikata komai akan duk wanda zai yi yunƙurin raba shi da Zainabu. Zainabu, baki ce komai ba. Ya ji muryar Mommy ta katse ta, dariya ya sake yana cewa, "Mommy tana jin kunyar ki ne, ba za ta iya miki magana ba, amma ina mahaukacin son Zee, ita ma kuma haka take so Habbab." Shiru Mom ta yi sai kawai ta saki murmushi tana rungumar Habbab da shi ma ya rungumar nata yayi. Fuskar su duka na fidda annuri. Hannu ta kai ta matso da Zainabu da ta yi shiru har lokacin kanta a ƙasa. Haɗa su tayi duka tana rungumar su tana tsakiyar su. Murmushi Zainab tana taki tana ƙara riƙe hannun Mom. Ɗago da fuskar ta tayi nan ta ɗaga ido ta ga idanun Habbab na akanta. Kashe mata ido ɗaya yayi wanda ya sa ta saurin ƙasa da nata idanun. Mom ta ce tana goge ƙwallonta da ke zubo mata daga idanunta tana ƙara gode ma Allah. Ganin hakan ya sa Habbab kai hannunsa yana share mata ƙwallon nata, yana share mata ƙwallon hawayen. Kallon sa tayi tana murmushi, nan ta ƙara rungumar juna, nan suka ƙara rungumar juna tana riƙe da hannun Zainabu da ke bin su da murmushi sosai na burgewa. A wannan yanayin Adraliya ta shigo ta tadda su. Kissing ɗin Mommy nasa yayi yana rarrashin ta. Murmushi Mommy tayi tana waigawa ga Adraliya, kana tace, "Na amince Zainabu za ta koma, amma ba yau ba, shi kuma ya koma babu wurin kwanansa a nan." Rintsa ido Habbab yayi don ya fahimci Mom ta gane shi. Ta gane shi sosai, ta san akwai abin da yake nufi. Dariya Adraliya ta yi tana cewa, "Ai ko a haka muna godiya, a haka muna godiya." Tare suka fito falo banda Zainabu da ta yi bedroom ɗinta ji take yi duk jikinta yayi mata sanyi. Gaba ɗaya Habbab ya sauya, tabbas ba yaudara a tare da shi, duk abin da yake faɗa zai iya hakan ne har a zuciyar shi. Zama ta yi a gefen ƙayataccen bed ɗin nata tana sa hannunta tana gyara filon da ke bayanta. Lumshe idanu ta yi tana tunanin abubuwa da yawa da suka faru tun daga farkon haɗuwarta da Habbab, da yadda ta sharara masa mari a mai wai ta je siyayya da kuɗaɗen hannunta da ba su kai sun komo ba. Dariya ta ƙece da shi tana girgiza kai kurum. Ɓangaren Safiya kuwa tun da wannan abin ya faru labari ya tsangwamar labari da tsangwamar har gidajen aurensu, wanda kowa labarin yake yi badawa akan wasu akan su daban, wasu masu cewa sun haɗu za su kashe mahaifinsu ne saboda son abin duniya su suka fi yawa, wanda jin hakan ya sa a lokaci ɗaya mazajen nasu suka ba su takardun sakin su da cewa su ma da suke zaune da su ba don Allah ba ne, suna samun wata daman za su ida nufinsu a kansu. A kwana 3 Hajiya Luba da mabiyanta sun rasa inda za su saka kansu, duniya ta yi musu faɗi matuƙa, kullum a cikin zulumi da fargaba suke yi, ga baƙin cikin tijarar Hajiya Sufyan ta yi musu, don ko da suka je gidanta da sunanta ba su mafaka sai korar cin mutunci da ta yi musu kamar bata taɓa sanin su ba. Bata taɓa sanin ɗayansu ko su duka a rayuwarsu ba. Cewa ta yi su bar mata gida tana lallaɓa aurenta kar su zo su kashe mata. Tabbas Hajiya Luba a lokacin ta san meye rayuwa, musamman idan kana da shi ka koma babu. Shima'u ce ma'aikaciyar asibitin gwamnati under federal, wanda ya sa ta sama musu gida a cikin staff quarters, don babu ɗayansu da ya mallaki gidan kansa. A tunaninsu wai Alhaji Ahmadu na mutuwa za su danne arzikin gidajensa da komai nasu ne, sai dai yanzu duniya ta juya musu.
Wannan yasa ɗan kwanakin nan har 'yan rama suka yi wahala da tashin hankali. Ana haka a satin aka kori Shema'u daga aikin nata, wanda wannan yasa Hajja Luba har suma tayi nan dai nan take gau aka yi asibiti ta farfaɗo tana kuka da nadamar da baƙin ciki na rasa inda za su nufa kuma. Bayan Mom Salma ta amince da komawar Zainabu ga Habbab ne kwatsam a wannan dare aka yo kiransa daga Lagos zuwa Kedi, duba ga wasu miyagu da suka fara addabar mutanen Najeriya. Wannan yasa aka yi musu ƙirar gaggawa don yadda wannan dan ɓadda wannan ɓaraka. Da asubahi bayan fitowarsa a masallaci ya je ya sanar wa Daddy haɗe da sanar masa da tafiyar tasa kamin gari yayi haske, da duk da jirgi zai bi zuwa Kaduna. Nan Daddy haɗe da sanar masa da tafiyar tasa kamin gari yayi haske, duk da jirgi zai bi zuwa Kedi. Nan Daddy sosai ya masa addu'ar Allah ya kai shi lafiya ya cimma abin da ya je nema. Gari bai gama yin haske ba ya nufi gidan Mommy Salma. Da fitowarta kenan falo daga bedroom ta gan shi zaune cikin shigarsa ta khaki, komai nasa already yake alamun tafiya. Wani irin sanyi ta ji a ƙirjinta ganinsa a cikin shigar da take so tun yana yaro take da burin ta gan shi a hakan, kuma gashi yanzu Allah ya cika mata burinta. Ɓangare ɗaya ne na kuma zuciyarta take mata fargaba da tambayan ina Habbab zai tafi da wannan sanyin safiya. Soja na, kai ne a wannan safiyar, lafiya dai ko ka zo ka ɗauki Zee ne? Don na san ka da naci da azazu. Murmushi Habbab yayi yana gaishe da mom da mata barka da safiya, kana yake sanar mata da tafiyar da ta taso masa ta gaggawa. Tsaf Mommy tayi tana cewa, "To Allah ya dawo da kai lafiya Habbab, ka je ka duba matanka, ina tunanin ta koma bacci gaskiya, amma ka je ka duba ta." Murmushi yayi wa mom kana ya miƙe don ganin Zainabu da dama hakan yake buƙata, don ko da ya shiga bedroom ɗin tana can tsakiyar gado ya hango ta ta rufe da bargo, da alamu tana jin daɗin baccinta a wannan lokacin. Ƙarasawa yana takawa zuwa inda take kwance yana sa gwiwowinsa a ƙasa, hannunta ya riƙe a hankali yana matsa mata su, kamar zata buɗe ko zata buɗe idanunta, amma sai ajiyar zuciya take sauƙewa tana ƙara sauƙe numfashi a hankali. Murmushi yayi don ya lura baccin yayi mata nisa sosai, wannan ya sa shi kai bakin shi ya mata kiss ɗin saman goshinta yana shafa fuskarta. Kusan minti 10 yana a haka kamin ya miƙe daga tsaye yana gyara mata.
Yana shafa fuskarta kusan minti 10 yana a haka kamin ya miƙe ga tsaye yana gyara mata abin rufuwanta yana fitowa falo don bai son tashin Zainabu yadda take jin daɗin baccin nata. Mommy ta so ya tsaya yayi break, amma sai ya ce lokaci zai ƙure masa, wannan ya sa ta bin sa har wurin da yayi parking tana masa addu'o'i, kana ya fice daga gidan cike da farin cikin ganin yadda komai na rayuwarsa ya koma masa tamkar da baya a cike da jin daɗi. Ya nufi airport. Ita kuwa Mommy har ya fice ta kasa motsawa, kawai sai jin ƙwalla tayi tana bin kuncinta. Kewan Habbab da tausayinsa suka rufe ta. Falo ta juya tana komawa don haɗa musu breakfast. Ta san jiya Zainabu kwana tayi tana zazzaɓi, sai ta taimaka mata da magunguna sannan ta ji daidai. Wannan ya sa ta koda ta farka da asuba tana sallah ta koma baccinta. Haka dai Mommy ta yi ta aikinta tana murmushin haɗe da cewa a zuciyarta, "Allah ya sa abin da nake hasashe ya zamana gaskiya."
Tafiya suke idanunsu a rufe, basa ganin gabansu. Kashe mun ke zai yi? Ina, ba zai yiwu ba. Ga tukuicin saki, ga kuma shi yana shirin kashe mun ke Subrain. Tabbas sai na kai sa kotun ƙoli kuwa. Muje Subrain, nemo mana keke mu hau yanzu mu tafi kotun ƙoli. Ammi Subrain ke tafe tana sumbatu tana sumbatunta na mahaukata, wanda nesa ta hango Subrain tana gudu haɗe da ƙwala mata kiran sunanta, "Umma, Umma, Umma, Umma." Ina ta yi gaba.
Gaba tayi tana shiga titi wanda abin hawa ke kauce mata. Wancan ya kauce mata. Isowar su Brain ya sa ta saurin jan hannunta tana kaucewa da ita daga kan titi, kana tace, "Umma, sati nawa da barin mu gidan Abba? Muyi haƙuri, komai ya faru da mu, mu muka jawo kanmu." Tayi maganar tana share ƙwallar fuskarta.